Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi.
Ni da mijin yayata.
Wallahi ba ni bace. Shi ne.
Shi ne me?
Ƙwarai kuwa, ni ne zan aure ta da zarar ta fito, saboda ba kowace mace take da nagartarta ba.
What?
Masoyina, habibina, rabin raina.
Ya isa.
Bai isa ba yayi Sadiq, yanzu ma aka fara wasa.
Me yake faruwa ne, Aisha?
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma?
Tsoro matsananci.
Ban gane ba.
Waye zai raba ni da kai, ɗan autan maza? Ni ce. Ni ce nan ƙaddararsa, kuma ni ce rayuwarsa. Don haka, ki shirya tarar ƙalubale, ki bar min mai gidana da kuma gidana, saboda ni ce amsar addu'ar Sadiq.
Anisa.
Na fahimci tun daga yanzu na fara ruɗa ki. Tashin hankali sai ma na shigo gida.
Ni da mijin yayata.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Hello. Anisa.
Matar Sadiq. Barka da safiya angona.
Ya kamata wannan kalmar ta fita daga bakin ki. Idan ba so kike in rufe ido in miki rashin mutunci ba.
Da hakan zai sa na iya mantawa da kai ko haƙuri da kai. Da ni kaina zan so kai haka. Amma ina so ka sani ko da fiye da haka za ka yi, babu abin da zai ƙara min face ƙaimi akan soyayyarka.
Wace irin zuciya ce da ke?
Mai tauri kuma mai guntsi sannan mai taushi. Mai ɗauke da ruɗanin soyayyarka da kuma zafi da uƙubarta.
Ina roƙon Allah ya yi miki wannan haukan da yake damun ki don na san hauka ne.
In dai na soyayyarka ne, to ba ni da buƙatar hakan. Domin da ita nake walwala, in kuma na rasa ta, to tabbas zan iya mutuwa. Ga shayi nan na kawo maka, na san kana da buƙatarsa.
Yayarki ta riga ki.
Ta riga ni da ni?
Da komai ma.
Ba ta riga ni ba, kuma ba za ta taɓa riga ni ba.
Na nawa kuma? Ai sai dai kada a kuma.
Za ka dawo gare ni kuma dawowa na har abada.
Anisa, ya kamata ki farka daga mafarkin da kike, domin na fuskanci baccin ki yayi nisa, mafarkin kuma yayi nauyi da yawa.
Ko da mafarki ne, to lallai ina mai tabbatar maka da cewa za ka zama nawa ne kaɗai.
Anisa, ina so ki gano wani abu. An daɗe ana ruwa, ƙasa kuma tana shanyewa. Me yasa ke ba kya gane haka ne?
Sadiq, menene aibuna? Me na rasa? Ka kalle ni sama da ƙasa. Ina da kyau. Ina da diri.
Ya isa mahaukaciya. Fita min ofis! Kin ga dawo, sai ki ɗauki wannan shirman da kika kawo. Ɗauki ki fita da shi don ba na buƙata.
Ba zan ɗauka ba.
Idan baka so kana iya zubarwa. Ka rabawa almajirai. Duk ɗaya makafi sun yi dare. Ni dai burina ya cika tunda ya zo gare ni. Kuma ka ajiye a ranka. Lokaci ya kusan zuwa wanda zai bani kai a matsayin mijina. Dole ne wata rana ka kira ni da amaryarka ko kuma gimbiyarka.
Subhanallah. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Wannan wace irin masifa ce take bibiya ta?
Ina jin ka, faɗi abin da yake bakin ka.
Hajiya Nana.
Na'am.
Yau ina cike da farin cikin da bai da misaltuwa a zuciyata. Kin san me?
To, faɗi abin da yake bakin ka, ina jin ka.
Na yi arba da fuskar da nake ƙauna a rayuwata. Kullum ina so in zo same ki. Saboda mace ce wadda naga ta kwanta min a rai duk duniya. Ban taɓa ganin macen ta yi min a rayuwata irin ki ba. To amma yau da nace bari in zo da kaina. In cire kunyar da take tsakanina da ke, zan gaya miki saƙona. Allah sa za ki yarda da ni.
To, gaskiya sai dai ka yi haƙuri ka ɗan bani lokaci, sai na je na yi nazari tukunna.
To, za ki iya gaya min lokacin koyaushe zan dawo?
Eh, duk da haka dai, komai gaggawar da kake yi, ina buƙatar nima ne nazari da zuciyata, saboda ba zan iya yanke hukunci lokaci ɗaya ba.
Da Allah kar ki ɓata min lokaci, saboda zuciyata a kusa take da taki. Kin gane? Kowane lokaci ne irin kiran kenan.
To ka bari ni zan kira ka.
Ai irin jinkirin nan ne ba na so saboda ba na iya bacci ba. Abubuwa da yawa suna shige min duhu har in ban ji na ganki a raina ba. Saboda na yarda da ke zan iya rayuwa ta duk duniyar nan.
A'a, ka bari zan kira ka da kaina, tunda na ce zan kira ka ni zan kira ka.
Allah ya taimaka min.
Baka da matsala, za ka ji kira na.
Na gode.
To,
Kira Hajiya.
Sadiq.
Na'am.
Ka yi haƙuri. Ba wai na ce ba na so ka yi aure ba ne. A'a. Ni ma mai kishin annabi ne. Kafin ka fara kishin annabi, sannan ma'aiki ni na fara. Saboda haka ina goyon bayan Sadiq ka yi aure. Amma ba a nan garin za ka yi aure ba. So nake ka je wani garin, ka zaɓo wata yarinya daban, ‘yar mutunci, ‘yar dattawan mutane, wadda ba na son ka yi auren da zai kawo wani rashin zaman lafiya dangane da iyalinka.
Kawu, ai sai ke gani in dai ba Anisa zan aura ba, a cikin waɗannan ba wata damuwa ba ce ba. Tunda raba musu gida zan yi.
Sadiq, na ce maka na ƙi. Da ai ca ne ma ban yadda ka daɗa yi. Ba wai dan na yi hakan dan nema hakinka a yin ƙarin aure ba. Na san ƙudurin zuciyarka. Amma dai a cikin waɗannan na ce a'a. Na aminta ka yi aure amma wani garin za ka je ka yi aure. Na amince ma ka yi aure. Ni ma ina kishin aure.
Kawu, gani nake yi wayannan fa wacce nake so na aura kwata-kwata ba ta da wata alaƙa da Aisha. Saboda haka sannan kuma in ce zan yi tafi wani garin in aure, wallahi jidali ne, abubuwan za su yi yawa.
Sadiq, ni kake cewa jidali? Ashe baka gode wa Allah duk baiwar da ya maka ta tarin dukiya ba? Ga gidaje nan, ga motoci nan. Ni kake gaya wa akwai wani jidali ta wahala? To ni na amince ma ka je wani garin ka zaɓi wata matar daban ka aura. Ina ma goya ma baya 100%, amma ba daga cikin waɗannan ba. A'a, so nake ka yi auren da hankalinka zai kwanta dangane da kai da matarka da take ta faman ma biyayya shekara da shekaru. Yau, ni zan koma.
Allah baka haƙuri, zan duba na gani.
Allah ya ma albarka.
Allah ya kiyaye.
Allah ya ma albarka.
Ga idanu sun fusatawa za ya ma.
Kawai ana
Wannan wani irin iskanci ne?
Ban yi ciniki ba kuma ban samu abinci ba. Sai ga abinci a gida.
Zan amshe gidana a hannunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah Alhaji ka taimakan, wallahi tallahi mara ne dan waye ne ma fi ni mutunci.
Da in bar gidan nan ba kowa, Zan baka amanarsa, idan da yiwuwa ka zuba 'yan haya. Sai ka zuba.
Ko nama ka gasa ka bar shi a gashe ka bani amana har ka je ka dawo ba zan dangwali yaji.
Dole za a banna nima in dinga kwana da girlfriend ɗina da na zo da ita. Dan na fuskanci akwai wasu 'yan iska da suke shiga da mata cikin bayan gidan nan.
Gida ne wanda ya haɗa al'umma daban-daban, yare daban-daban, kala-kalar al'umma, ɗabi'u daban-daban, lissafin kowa daban, haka zalika zaluncin kowa daban, haka zalika ana haɗa masu adalci duk dai a cikin gidan. Gidan Gambiza.
Abar ku ne yan iskan ai.
Yo na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance shi.
Kai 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 ku me kuturu kuturu ubanki.
In kai mata mai kyau san baka kuɗi.
Wai da wa za ka zauna an ce maka mata ta ce. Shi me zai hana shi bai je yayi aure ba?
Halidubu Mega Biz Nigeria Limited presents Gidan Gambiza. Gidan Gambiza.
Wato mai gidan nan ne ya same ni ya ce min cewa tunda ni ba zan iya biyan kuɗin haya ba in aura mashi ke. Kin ga yanzu kin zama amure gidan haya ke.
Gidan Gambiza.
Rugun tsimi da kuma turka-turka da tashin hankali da sanin ya kamata bai zo a wannan gida ba. Wanzuwar gidan tamkar da masifa ce a cikin duniya. Wanzuwar gidan tamkar da tashin hankali ne. Haka zalika ire-iren al'ummar da suke cikin wannan gida kai ka ce bala'iro ne na COVID-19. Gidan Gambiza.
Yaya.
Wani ne yake a ciki.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwa 24 TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Gambiza, tarka-tarkan mai sanda dabban take da ta makaho.
Magance ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace.
Sai ina haka kuma aka ɗauki irin wannan wanka kamar wacce
za ta je gasar fidda kyau ta duniya ko?
Kamar kin san abin da yake raina. Ina zuwa haka Anisa?
Umma ki canka da kanki.
Sirrin ciki, sirrin ciki ai sai hanji. Ba zan iya canka da kaina ba Anisa, sai abin da zuciyata kawai ta raya min.
To menene tunanin naki Umma?
Wannan kwalle ta musamman ce, don haka na fahimci ta neman sa'a ce.
Wace irin sa'a kenan Umma?
Sa'a samun masoyi mana.
Wane irin masoyi?
Masoyi har iri nawa ne? Masoyi ai sunansa masoyi, don haka masoyi baya taɓa canzawa.
To ina da shi.
Na san kina da shi, amma baki taɓa cewa kin amince da shi ba, duk da ba shi da aibu.
Haba Umma, sau nawa zan faɗa kina mantawa, har kin manta da shi kenan.
A sani na dai ba ki da wanda kike so.
A'a Umma, ki dai sake tunawa, akwai mana.
Ko da kin da son wannan yaron Anwar ne.
Umma, waye kuma Anwar? Ana magana ta samarin nuna wa sa'a, kuma ke kina maganan Anwar. Anwar ai kaddara ta ce, shi kuma wanda nake so zaɓin raina ne.
Waye shi?
Sadiq. Ne? Yayin Sadiq.
Ashe har yanzu baki farka daga wannan mummunan baccin ba?
Zan farka, amma zan farka ne a gidan yayi Sadiq kuma a matsayin matarsa. Na tafi salon sai na dawo.
Anisa, Allah ya warkar da ke daga ciwon haukan nan da yake damun ki.
Zuciya ta kasa ta jure.
Tun ɗazu shiri suka ce za ta bar ƙasar, kin bar na tsaye na faman jiran ki.
Kin san shirin mata yana da nauyi, amma ai na gama mu je.
Gaskiya kin ɓata min lokaci.
Ya haƙuri, mu je.
A wasan kin kina da ƙorafi a ta aka.
Kai, kai, wai Jamila, shi kin san lamari aure na Ubangiji ne, ko ba gaskiya ba? Idan kika duba irin tsananin tsabar san da ƙaunar da nake miki, ni ina ganin me duk masoyi yake buƙata ne, ai ya samu cikakkiyar ƙauna daga gurin masoyin shi. Ni dai ina baki shawarar ki tsaya ki yi karatun ta nutsu a matsayina na mai ƙaunar ki, wanda ina ganin in banda ummanku da abbanku ba wanda zai kai ni ƙaunar ki gaskiya. Kawai ki bani haɗin kai mu zo mu yi auren mu a wuce gurin. Ko yaya?
Aure fa kake magana?
Yi mana.
To ni dai ban shirya aure ba. In ma zan yi aure ba da kai zan yi auren ba. Ai ka ji abin da na faɗa, ba da kai zan yi auren ba saboda baka min ba. Ba ka cikin tsarin mazajen da nake so.
Amma Jamila, kai, ni ban taɓa ganin mace irin ki ba. Shin ko da ba ka son mutum yanzu irin wannan kalmar da kika furta min mai nauyi ya kamata? Ki kalli ɗan adam wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karrama shi, ya darajta shi, ya girmama shi. Ki kalli tsabar ido na ki ce min ba kya so na, ba kya ƙaunata. Ai ko da mutuwa tana jin kunyar idon mahaifi. Kuma wai ma duk da kike maganan wani wai Sadiq Sadiq, wai me ya fi ni? Me ya fi ni? Fi sabilillahi, me ya fi ni? Har da zaki kalle ni wai ki ce ni ba kya so na sai wani Sadiq kike so.
Yanzu har ma za ka haɗa kanka da Sadiq?
Okay, ya fi ni wani abu kenan?
Ba na son ka, kuma ba na ƙaunar ka. Ka je can ka je ka nemi masoyiyarka.
To ni me na rasa a ciki?
Akwai da yawa ma.
A to in fari ne, ne dai na san ina da kyau kuma ina da hanci na. In farin nan ne ba ana siyan shi a kanti ba. Sai in siya ni ma.
Wai ma tambaya kake? Ya fi ka da kyau, fari, ga hanci. Kai, ba zan ma iya misaltawa ba. Kai kuma fa, idan ma ana ƙirga maza ba za a sa ka a cikin jerin mazajen da nake so.
Wallahi tallahi ko me zaki dan rantsi duk bala'i idan wuƙa zaki ɗauko ki daɓa min ba zan daina son ki ba. Ina son ki, ina son ki, ina son ki kuma haka zan ci gaba da son ki har sai burina ya cika.
Ba wai farin rana ne ke nufi ba fa. Asalin fari. Don haka ka je can ka je ka nemi masoyiyarka, ni ba na yi.
Na yadda. Amma haka kawai mutum a zo ana son sa da aure, saurayi kamar ni san talele fi sabilillahi dan ma dai na makara ban yi auren ba kuma na zo na ga ya kamata mu yi auren nan sai ki rinƙa wulaƙanta ni. Wallahi wallahi duk abin da zaki faɗa min in ma faɗa min kike yi dan in ji haushi ko kuma dan in daina son ki, to ki tabbatar da cewa soyayyar ki kike daɗa cusa min a cikin raina. Saboda haka ko kina son sa ko ba kya son sa wannan matsalar sa ce, dan ba zan ce matsalar ki ba tunda ke ni nake so. Amma ina tabbatar miki da a jikina nake jin ke matata ce kuma ke uwar 'ya'yana ce. Duk 'ya'yan nan nawa da kika haɗiye duk sai kin haife min su ɗaya bayan ɗaya da yarda Allah.
Da kun wahala.
Na ɗauka. Rayuwa kenan. Wani yana so can kuma ana ƙinsa. Ni fa Jamila na riga gaba ɗaya na gama gane duk kewaye-kewayen nan da kike yi. Kuma ki sani wallahi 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 idan har baki ji tsoron Allah ba ko za ki yi nadama a nan gaba a rayuwa. Domin abin da kike shirin ki aikata abu ne wanda yake mara kyau. Yaya kike tunanin ki rinƙa yin soyayyar da bata cancanta ba? Ai a rayuwa akan ba halak ma dan kunya. Ni ba gani ba, wai me na rasa ne, me laifina? Amma kina can kina hangen wani mutum daban. Wallahi wallahi ya kamata ki sa hankalinki a jikinki. Ni dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Haba.
Ka gama?
Eh, na kusa dai.
Ka gama?
Na kusa dai.
To wallahi na gaya maka. Kamar yadda na faɗa maka na ce maka ba na son ka, ba na yi. Dole ne. Dole ne. Soyayyan dole ne. Ka je ka nemi mai son ka mana, dole ne sai ka na nemi.
Ha to ba gashi na zo gurin ki ba. Ai ni ke nake so. Ai ke nake so. Kuma sannan ke ɗin wanda kike so ɗin san ki yake yi fi sabilillahi. Ai kowace ƙwarya akwai abokin birminta. Na gaya miki ki zo mu sasanta, da tuni an yi auren nan ma an wuce gurin. Da tuni mun yi auren nan mun wuce. Shikenan ke ba za ki tsaya inda ake son ki ba sai ki rinƙa tafiya guraren da ba su cancance ki ba. Haka ake yi rayuwa.
Ce maka a can ɗin ba a so na?
Ni ban ga alama ba. Nan dai na san gashi ina son ki, ina ƙaunar ki a tsakiyar ƙahon zuciyata nake jin ki.
A'a, a tsakiyan ƙahon kanka kake ji ba a tsakiyan ƙahon zuciyanka ba.
Duka, duk gaba ɗaya.
To wallahi wallahi za ka daina. Gwara ma ka daina tun yanzu, tun wuri bai kure maka ba.
Jamila kenan. Kin san mutu ka raba takalmin kaza? Ai idan har kika ga na daina son ki, na rantse da sarkin da ke busan numfashi sai dai idan binne ni akai a ƙarƙashin ƙasa ko kuma aka ce ke ce ba kya rayuwa, wanda bana fatan haka. Amma in dai ina rayuwa a dandagaryar ƙasa wallahi ba zan daina son ki ba. Har abada ban ga abin da zai raba ni da ke ba.
Na gaya maka ka daina wahalar da kanka. Ka daina wahalar da kanka, ba a yin ka, ka nemi masoyiyar kawai baka ji ba ne.
Ina jin ki, ina jin ki, amma ki sani Jamila, in dai har wa'innan maganganun za su riƙa fitowa daga bakin ki, ina daɗa gaya miki ƙara son ki Ƙara min ƙaunar ki kike a cikin raina. Gwara ma ki canza wani salon ba wannan ba, amma in dai wannan salon ne zaki ta gaya min baki so na baki ƙaunata, ni wannan bai dame ni ba. Ƙaunar kike daɗa ƙara min a raina.
Zo ki bar shi.
Ba damuwa, zan yi maganin ka kuma dole ne sai ka rabu da ni.
Jamila kenan. Na rantse da Allah ba zan daina san ki ba har na mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk yanda zan yi ina son ki, ina son ki, ina son ki, kuma gobe ma kai in an jima ma sai na dawo wallahi. Haba da Allah.
Sai me? Dan Sadiq ya ci amanar ki Aisha? Ai ba dan ke kaɗai aka yi shi ba a duniya. Ko kuma ke kaɗai ce mace a duniyan nan. Sadiq ba zai taɓa tabbata a yanda kike so ba. Kuma ke kaɗai ya aura. A gobe kuma ni ce wacce zai sani. Kuma ni ce wacce zai aura. Sai ki je ki binciki soyayyarki domin ni tawa soyayyar ba ta da makusa ko aibu. Ba ta da haufi, lafiya lau take, sai abin da ya ƙaru.
Ke kuma da wa kike magana ke kaɗai? Kin baro ni a can kin zo kin makale a cikin ɗaki kina maganganu ke kaɗai. Da wa kike?
Da ni da burin raina ne.
Me?
Ni da yayi Sadiq ne.
Ke da haukanki dai. Sha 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 wacce bata san inda yake mata ciwo ba.
Haka kullum kuke faɗa. Za ku sha mamaki idan har ya kasance an wayi gari ni ce a gidan yayi Sadiq kuma a matsayin matar shi. A lokacin ne za ku tabbatar da cewa da gaske nake yi ba da wasa ba. Ki jira ni Anty Aisha, ina nan zuwa. Zan zo mu yi duk wacce za mu yi domin ba zan taɓa janye ƙudirina ba saboda soyayya ta gaskiya ce kuma ita ce ƙwarin gwiwata.
To daman dalilin zuwan mu shi ne sai in ji yaya addu'o'in da na baki kina yi kuma kina yi yadda na ce, sannan kuma idan kina yi me ya faru, an samu wani ci gaba ko ko a har yanzu a gidan jiya ake?
Eh to alhamdulillah, kamar yadda ka bani addu'o'in nan ina yi kuma ina yin su yadda ya kamata. Sannan na ga canji a tare da ita. Dan a halin yanzu ba mu da wata matsala ni da ita. Ba komai tsakaninmu sai dai har ta kafe akan zancen mijin yayarta ɗin nan sai ta aure shi.
To ni abin da nake gani, tunda Allah ya sa ga wani tudu da ta hau kuma ga wani ɓangare da muka hau muka sauke ta daga kan wancan tudun, amma ƙarashi ne ba mu gani ba. Saboda haka addu'a dai ba za mu fasa ba, ba za a fasa ta ba. Kuma wannan addu'a da na faɗa dai ita za a ci gaba da yi, kuma irin duk yadda na baki shawara, zuciyarki lalle kada ta yi wannan mummunan ƙuncin akan 'ya'yanki kuma kar ki faɗi mummunan batu a kansu. Kuma na yi imanin inda na same ta na yi mata gargaɗi, to ko kafirci take yi sai ta bar abin da take ta dawo. To tunda Allah Ubangiji ya hore mana harshe irin wannan, to za mu ci gaba da amfani da shi. Za mu ɗauka kamar ko duk sati 2 sai a tura ta ta je ta same ni, ba sai na zo ba. Sai in kafa wani wa'azin da wani jan kunnen da za a yi mata. Sannan kuma ina ta tunanin abubuwa guda biyu. Bayan wa'azi da za mu yi mata da addu'ar da muke yi, yarinyar nan anya ba sai mun bincike a kanta ba, ba ta da aljan? Anya ba sai mun bincike akan yarinyar nan ba, babu wani shaidani a jikinta? Amma in ba haka ba, yaushe mijin yarki tana aurensa ki ce kuma wai babu wanda i dace da shi a duniya wai sai ke? Anya wannan yarinyar babu aljan a kanta? Dalilin ta zuwa wajena zan bi hanyoyi na ruƙiyya wacce Islama ta tabbatar.
Za mu gani ko da wani shaidani a tare da ni.
To shi kenan kawu, Allah saka da alheri. Allah ya sa mu dace.
To an samu min ko ruwa haka ne mara sanyi.
To bari in kawo ruwa.
Ban canja ba, kuma ba zan canja ba.
Allah ya maka albarka.
Amin yar aljanna.
To mu ci abinci ko?
Dole na.
Ni da mijin yayata.
Ba kira ba. Ko da a ce duk mutanen duniya ne za su taru a kaina, ba zan taɓa sauya ra'ayina a kanki ba. Ke ma kin sani.
Shi yasa nake matuƙar ji da kai. Na yarda da kai, ɗan auta.
Za ki fara ko?
Faɗin gaskiya ba?
Tilas ba za a daina ba.
Ki ƙara haƙuri Nana, wata rana da kanshi zai kawo kanshi. A lokacin ne zai tabbatar da cewa yanzu ne zai yi soyayya da wadda ta dace, ta san darajarta. A lokacin ne zai gamsu da cewa ke ce zaɓin shi, sauran kuma duk sunansu ƙaddara. Kaina zai yi girma, sannan zan tabbatar musu da cewa dukkansu hauka suke yi. Ni ce mai Sadiq, ni ce kuma zaɓin shi. Allah ya riga ya haɗa mu tun kafin mu zo duniya.
A'a. Ni an ce min ana kira na kuma ban ga kowaye ba.
Eh, ni ne na zo wurinki kuma na zo miki da saƙo ne mai muhimmanci.
Saƙo kuma? Wanne kalan saƙo?
Na zo miki ne da saƙon so da ƙauna. Allah ya sa za ki karɓa.
So fa da ƙauna ka ce. Ni ɗin kake so?
Eh mana.
Ni da mijin yayata. Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin